Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin madarar Peak ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin A Sha Ruwa Lafiya. Ya ibada, Allah ya sa mu dace. Ni Binta Shehu Shayi tare da Za mu gabatar muku da wainar alkama wanda ake iya kira pancake da kuma fate-fate ko in ce jollof ɗin wake da dankali da kuma lemon ƙwai da madara.
Halima Yusuf Gwarzo.
Halima, kin san wainar alkama?
Na'am. Ban taɓa ci ba.
Baki taɓa ji ba? To yau za ki ganta. Ga alkama, ga fulawa, ga hoda, baƙar hoda, ga yis, ga kuma siga, ga gishiri, ga ƙwai, ga mai, ga kuma apple.
Eh. Eh. Eh.
Baki mamakin apple a cikin waina ba?
To ai abin da zan tambaya kenan, dama na sa apple a fanke?
To yau dai za ki gani apple a cikin fanke. Ai usulin fulawa alkama. Yanzu dai ɗauko mana roba mu kwaɓa. To ɗauko ludayi wancan. Masu kallon mu, fulawar mu a tankaɗe take. Kuma kowa ya san yanzu alkama ba a cire mata dusa. A haka yanda aka gyaro ta, aka niƙo ta, a haka za a yi amfani da ita. Dan garɗinta ma ya fi fita. Yanzu za mu zuba alkaman mu, mu zuba fulawar mu.
Fulawa.
Kin san wani abu?
Mm.
Idan za ka yi harkar fulawa, ko da yaushe busasshen abu yana tafiya da busasshe.
Eh. Eh.
Kin gani?
Eh.
Sai kuma hoda.
Baking powder.
Za a sa 'yar hoda daidai misali. Sannan kuma za a sa ɗan shuga, eh, shi ma ba da dai yawa ba.
Sugar ko?
Saboda za a sa madara, kar ya zo yayi yawa, sai a kuma sa gishiri, shi ma daidai misali.
Eh. To meye amfanin gishiri a cikin fanke?
Eh, zai ba da ɗanɗano daban. Kin gane?
Eh.
Sai siga, in ɗanɗanon siga da gishiri ya haɗu, sai ki ga ɗanɗanon ya ba da wani abu.
Eh.
Na za mu zuba shi daidai misali.
Eh.
Masu kallon mu, ga yis ɗinmu mun zuba. Kin san shi baya son iska ko kaɗan.
Shi yasa kike rufe shi?
A ƙwarai kuwa. Ai in aka bar shi sai ya lalace ma in ya sha iska. Sai a juya, a juya, a juya. To ina yin wannan sai ki ɗauko chopping board da wuƙa, ki zo ki yanka apple ɗin.
Eh. To.
To masu kallon mu, ga dai sigan mu da gishiri da hoda da yis. Yanzu kuma za mu saka ƙwai sannan mu sa madara.
Za a yanka.
Za a yanka shi ƙananu sosai. Ki raba shi biyu.
Gida biyu?
Cire tsakiyar. Raba, sake raba shi biyu. Sai ki cire tsakiyar. Yauwa, to tattare ki zuba a nan. Yau dai ba ki son aikin. Na ga kin yi ƙus.
Ko azumin ne?
To ai na gaji ga azumi.
Hmm?
Ga azumi Allah Allah nake a sha ruwa, an ƙi a sha ruwa. Gashi yanzu ma azahar ta yi, la'asar ta yi ake nema.
A'a, tun yanzu kike son a sha ruwa?
Eh mana. Eh mana.
Ai da saura kuwa. Amma dai in dai kyau kike so yayi, sai ki sa ruwan kaɗan, ki sa madara ta ci. Tunda ita ma kin san ruwa ne a cikinta.
Eh.
Yawwa. Sai an sa an juya, ya juyu yanda ya kamata.
Eh.
Sai a zuba ruwan ɗan daidai daidai madaidaici. Ki ji ƙanshi ba?
Ga ƙanshi nan sai tashi yake, ƙanshin Peak ɗin ma ya fi tashi.
Eh. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu a mutstsike shi ya muttsuku sosai. Kana iya sawa a blender ka markaɗa maimakon ka dama irin naku na maƙiwata.
Eh.
Sai kuma a biyo mu madafa a ga yanda zai kasance. In kin gama ki kwakkwashe kayan nan, ki gyaggyara gurin, ki kawo min ragowar kayan madafa.
Eh. Eh. Tam.
Ni dai na yi gaba.
Tam.
In kin gama ki gyara gurin, ki taho min da shi. Bari in tafi da mai, miƙo min. To, masu kallon mu, za mu tafi madafa mu soya wannan waina tamu. Halima, au, ina ta jiran ki?
Ga ni na iso.
To, oh, ni ɗin nan. To, ɗan yi ciki ki bani kwaɓin.
Oho.
Tun ɗazu na ɗora mai ina jiran ki.
To ai bai yi zafi ba ice ko?
A'a, yayi zafi.
To.
Ga shi nan kina gani?
To sai mu fara ai.
Eh, masu kallon mu, ina fata kuna kallon yadda wannan waina take. Ba a cika mata mai.
Ok, man daidai daidai za a sa mata.
Daidai, eh, daidai daidai.
Ruwan ma daidai daidai.
Masu kallon mu, kun ga yadda ta yi?
Cap, kalli yacce tayi. Wannan abun ai na san zai daɗi, tun yanzu yana ta ƙanshi.
Eh. To a daidai wannan gaɓa ne sai kuma a ɗauko shi wannan yankakken apple
Zuba.
a zuba.
In aka zuzzuba sai a barbaza shi ko ina ya ji.
Eh, eh, sai kuma a naɗe shi haka. Kin gani?
Eh, ba ni ɗauko miki plate ko?
Eh, ɗauko plate. Kin gani yanda ake juya ta?
Na ga yadda ake juya ta.
Masu kallon mu, kun gani? To lalle ba sai kin haɗa fulawa da alkama ba. Za ki iya yin na alkama zalla wanda shi ya ma fi kowanne daɗi. Ya fi wannan daɗi na alkama zalla. Ya fidda miki garɗin alkama. Kina ganin dai yanda yake ko?
Eh, ina gani.
To masu kallon mu, duka duka da muka kawo ƙarshen kashi na farko na wannan aiki. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci a inda za mu dawo mu ci gaba da ainihin girkin.
Everybody wazo. Everywhere wazo.
Anytime wazo.
Quality milk wazo. Yes, so your correct Peak liquid milk don come inside Wazobia pack. You fit use Peak Wazobia pack anytime, anywhere.
50 naira wazo, Peak milk Wazobia.
Everybody wazo. Everywhere wazo.
Anytime wazo.
Quality milk Yes o, your correct Peak liquid milk don come inside Wazobia pack. You fit use Peak Wazobia pack anytime, anywhere.
50 naira wazo, Peak milk Wazobia.
Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muka yi muku wainar alkama da fulawa, yanzu kuma za mu yi muku faten dankali da wake. Wannan wakenmu ne ja, wannan dankalinmu ne, wannan attaruhu, wannan albasa, wannan tafarnuwa, ga ɗanɗano, ga thyme, ga kori, ga gishiri, ga kifi, ga tumatirin gwangwani, ga mai, ga ugu can. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, an san abincin azumi da yawa, amma ana so a yi hanzari domin a buɗe baki a ɗaki ba a kicin ba. Sadiya.
Na'am.
Ɗauko min tukwane.
Tam.
Ki ɗauko min guda biyu.
Tam.
Yanzu za mu yi muku fate, ba lalle kullum sai an ci shinkafa ba. Yawwa. To kin ga wannan? A ciki za mu zuba wakenmu.
Eh.
Masu kallon mu.
To ai ja ne waken, ba fari ba.
Eh, ja ne. Ai ya fi amfani. Wannan sai ki je ki wanko shi, ki sa masa gishiri, ki same ni a kicin.
Tam.
Wannan kuma a nan za mu ɗan zuba wannan naman namu, kifin namu. Shi ma mu ɗauraye shi, sannan mu sa masa ɗan sinadarin ƙanshi da kuma na kashe ƙarni. To, ga baby, ga wani.
Tam.
Sai ki bani chopping board, ki bani wuƙa. Ko da yake ga wuƙa nan, bani chopping board. Ki ɗauraye shi, ki kawo min shi nan. Masu kallon mu, ga dai albasan mu muna yankawa. Yauwa, kawo hannu. To, za mu zuba albasa tare da tafarnuwa. Sai kuma mu saka ɗanɗano tare da gishiri. Sa thyme ɗinmu, mu sa gishiri, sai mu sa kuma ɗanɗanonmu.
Sai kori.
Sai a sa ruwa, sai a ɗora a wuta. Yanzu masu kallon mu, za mu je madafa mu ɗora wannan nama, mu ɗora wake, mu dawo kuma mu ci gaba da kashe-kashenmu na ragowar girkin. Yawwa. Yawwa. To, ɗora waken, in ɗaura kifin a nan. Yawwa, rufe. To masu kallon mu, mun zuba wakenmu, mun zuba kifinmu, kowanne tukunyar shi daban. Za mu je mu ɗan yanke-yanke kafin waken ya dahu a zuba masa ragowar kaya. Sadiya ta.
Ban ɗauko chopping board ko?
Eh, ɗauko wani. Masu kallon mu, yanzu wannan ma sai kin wanko shi.
Tam.
Yanzu za mu yanyanka kayan miyan mu a yayin da waken mu yake kan wuta yake dahuwa. To, ɗauki albasa ki yanka.
Tam.
Kuna ta ganin muna yanke-yanken abubuwa. To, azumin ne na bana sai a hankali.
Gaskiya. Tam.
Bari in yanka miki wata. Ki dinga yi a tsakiyar abin.
Aha.
Ke ƙiuya ko?
In kika yi a gefe ai dole ne ya wannan ya faɗi. Kin yanka, zubo shi nan ko kuma niƙo tumatir. Yaji ko? A a a a a a a a a. Ajiye ka ki zuba min hawaye a cikin kaya ungo. Dama da wata albasar goge idon ki kai. A a ikon Allah. Kai 'ya'yan yanzu sai a baku goge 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 ki ɗora daga inda aka tsaya. Ɗauke ta, ɗauke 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 tishu ɗin. Ai dama da wata albasa yau da na ga hawaye na tara bokiti. Ba a da ikon a sa ku yankan albasa ba kwa so. Sai dai idon ku bai son albasa amma yana son kallo. Ɗauki ki same ni a madafa.
Aha.
Masu kallon mu, mun riga mun haɗa wa'annan kayayyaki. Za mu je mu ga abin da waken mu yake ciki, mu ɗora masa dankali a ciki. Mu haɗa masa ragowar kayan mu.
In ɗauko ma?
Eh, ɗauko. Yawwa. Kin ga kwa yayi.
Waken mu ya dahu.
Ɗauko kwalandan nan da matsami. Masu kallon mu, waken mu yayi. Yawwa. To sai mu juye shi saboda kin san dalili?
Mm-mm.
To yanzu sai mu sanja guri. To masu kallon mu, ga waken mu an tsane shi. Yanzu za a haɗa masa kayan da za a yi masa jollof da shi. To yanzu wannan ruwan mu ne. Kar ku manta mun fara dafa waken nan. Saboda haka kar a cika masa ruwa. Yawwa. Ga dankalin mu.
Shi za a fara zubawa?
Eh. Tunda ai waken shi ma ya ɗan ya ma dahu ma zan ci. Yawwa.
Tam gashi.
Eh, to rufe.
Aha.
Wannan kifinmu ne. Shi ma ya dahu, sai a zuba waɗannan kayan miya a ciki.
Eh.
Kina kallo dai ko?
Ina kallo.
Yayi?
Eh.
Sai a ɗauko wannan wake.
Eh.
Sai a haɗa su.
Sai a zuba su.
Sai a haɗa su tare.
Kuma duk amfanin su ɗaya, shi yasa kika haɗe su a waje ɗaya?
Eh. Kina kallo na, kina biye da ni ko?
Eh.
Yawwa, to sai ki barbaza shi haka.
Eh. An ɗauko murfin?
A'a, yanzu za a haɗa shi.
Oho.
To wannan abu da kika sa wuta ya ɗan rusuno.
Eh.
Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu.
Ƙanshi har ya fara cika min ciki.
Ya taɓo ƙasa. Sai a rufe shi. To sai a zuba ugu. Shi ma dai sai a bar shi. Saboda kun san girkin wake in aka cika jujjuyawa sai waken ya caɓe.
Everybody wazo. Everywhere wazo.
Peak milk Wazobia.
Anytime wazo. Quality milk wazo. Yes, so your correct Peak liquid milk don come inside Wazobia pack. You fit use Peak Wazobia pack anytime, anywhere.
50 naira wazo. Peak milk Wazobia.
Everybody wazo. Everywhere wazo.
Peak milk Wazobia.
Anytime wazo. Quality milk wazo. Yes, so your correct Peak liquid milk don come inside Wazobia pack. You fit use Peak Wazobia pack anytime, anywhere.
50 naira wazo. Peak milk Wazobia.
Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu mun zo kashi na ƙarshe a cikin wannan girki na A Sha Ruwa Lafiya, inda za mu yi muku lemon ƙwai da madara. Halima, miƙo mun ɗan bowl guda biyu.
Na'am. Tam.
Yawwa. To, wannan lemu ne na ƙwai. Kin san lemon ƙwai?
Ban taɓa gani ba sai yau zan kalla. Ni dai na san ƙwai a soya a ci, ai snacks.
To ai ko ana yin lemonsa inda ake fitar da farin daga ƙwanduwa. Kin ga yadda ake
To da wanne daga ciki yanzu za a yi?
Da farin.
Yau zan kalla. Kuma ba zai ƙarni ba?
Baya wani ƙarni inda ya ji madara.
Sannan a ce za a sa spoon a cire shi ba.
Eh, ta sama ake fidda shi. Kuma in aka yi masa wawakekiyar ɓula shi ma haka.
To yanzu ni wannan ma ai kallon ikon Allah nake, ta yaya yake fitowa ba tare da farin ba? Ai ana fasa shi suke tahowa gaba ɗaya.
To ai an maƙale shi, an masa ƙaramar ƙofa. To sai ki miƙo mana blender.
To.
To buɗe.
Tam.
To. Wannan ita ce ruwan ƙwanmu, ba ƙwanduwa ba, fari.
Eh.
Farin ruwan ƙwai. To sai a zuba shi a ciki. A wannan gaɓar sai a zuba suga.
Oh, a ciki za a zuba sugan ba sai an gama ba?
A'a, a ciki za a zuba. To masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. To ungo in baki ki juye.
To.
Juye ta tas. Za ki ji ƙanshinta ma ai ba zai bari.
Gaskiya dama wannan Peak ɗin ai akwai ta da ƙanshi.
Ba zai bari. To amma kuma ga masu jin ƙarni sai a sa ɗan flavor.
Eh.
To. Yawwa. Yawwa. To. A zuba sinadarin ƙanshi. Sai mu je sai a niƙa. Masu kallon mu, za mu je mu niƙa wannan lemu, sannan mu yi 'yan kaye-kaye mu nuna muku yanda abin yake. Ba ƙwari. Sai a yi ta kici-kici da ɗan abu ƙanƙani.
Juya. To yayi. Yayi ai. Yayi. To yanzu ki ɗauko cup in juye miki ki je ki sa a freezer.
Eh.
Sai mu je mu duba abincin nan, mu zuzzubo mu shirin wannan ba sai kin wannan ɗin shi ba. Masu kallon mu, ga lemon mu nan. To yanzu masu kallon mu, ga lemon mu nan na ƙwai da madara. Kin ji babu ƙarna.
Wallahi yawuna ma ni ya tsinke.
To kawo yana ina in ƙulla miki.
To shi kenan, bari a sha ruwa.
To ko je ki sa shi a freezer.
Okay.
Sai kuma ki saka wannan shi ma. Ni kuma bari in kai ki yi sauri ki dawo saboda a yi kaide-kaiden kayan shan ruwan nan.
Aha.
Jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na A Sha Ruwa Lafiya, a inda muka gabatar da wannan girki. Mun ɗan jima a kicin, mun makara, gashi har an sha ruwan ma sannan muka fito. Halimatu, sai ki taɓa.
Tam daman na ƙagu dama in fara ci.
To sai ki fara da ruwa ya ɗan sanyaya miki zuciyarki tukun.
To shi kenan, da dai da wannan ɗin nake so in fara, amma ban fara da wannan.
Ki fara da wannan ki ci wancan sannan ki zo ki ci.
To kin ga ma zan manta ban bismillah ba. Bismillah. Yacce kika san ice cream nake sha, da ma yayi ƙanƙara ai sai ya fi haka daɗi.
A to ban bar shi yayi ƙanƙarar ba.
To.
To sai ki ci wancan. Kina ta ƙaƙauta ki jibga abinci daga shan ruwanki. Kin fi son dai ki ci abincin? To ajiye ki ci abincin, gashi nan.
Wannan ɗin fa ya fi daɗi, ba dai in ɗanɗana wannan ɗin in ji wanne ya fi daɗi.
To gashi nan, maza maza a ci.
Taɓɗijan. Umma.
Na'am.
Gaskiya abincin nan yayi daɗi, na manta da cewa ma na sha wahala yau azumin nan.
Kin sha wahala, kin yi kukan albasa.
Ana shuka kifi kuwa kamar yacce ake shuka dankali da wake?
Shuka kifi kuma?
Eh.
Haba Halima, ina kika taɓa ganin an shuka kifi?
Ai daɗin ne na rasa yacce zan misalta miki shi ne.
A'a, dama ca kika yi ana noman kifi, amma ba dai shuka ba.
Ai daɗi ne ya sa na manta a inda nake ma.
Masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na A Sha Ruwa Lafiya, a inda Halimatu take santin wai ana shuka kifi. To ba mu sani ba dai, sai dai mu tambayi masu shuka kifin mu ji ko ana shuka, amma ni dai na san ana nomansa. Ni Binta Shehu Shayi tare da muke muku ban kwana da fatan za a tara sati mai zuwa don ganin wani sabon shirin na A Sha Ruwa Lafiya.
Halima Yusuf Gwarzo.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin madarar Peak ne suka ɗauki nauyin kawo muku.